Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan mun wani lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun janye yajin aiki na kwanaki 5 don baiwa gwamnati damar sake nazari game da bukatunsu. Har yanzu jam'iyyar ANC ta Afirka ta Kudu ba ta yi nasarar samun goyon bayan kowace jam'iyya don kafa gwamnati ba. Amurka na neman goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya game da ƙa'idojin da za a bi wajen tabbatar da tsagaita wuta a Gaza. To madalla, yanzu kuma sai a gyara zama don jin cikakkun labarin. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun dakatar da yajin aikin da suka faro a jiya Litinin zuwa nan da kwanaki 5 masu zuwa, don bayar da damar ci gaba da tattaunawa tsakaninsu da mahukuntan ƙasar. Da safiyar Talatan nan ce dai ƙungiyoyin ƙwadagon suka sanar da janye yajin aikin nasu, wanda tuni ya ƙasar harkokin hada-hada a sassan ƙasar. Comrade Nasir Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC a Najeriya, ya mana tsokaci kan wannan mataki.
Dalilin janye wannan yajin aiki shine wannan nasara da zan ce maka ƙungiyar ƙwadago ko in ce ma'aikatan Najeriya suka yi na wato amai da gwamnati ta yi kuma ta lashe da kanta na maganan batun ƙarin mafi kankanta albashin nan. Duk mun haɗu aka yi nuna cewa ba mu yadda ba, kuma 'yan Najeriya suka ba da gagarumin goyon baya. To don haka gwamnati ta janye wannan mataki nata kuma ta amince da wannan kwamitin da ta kora na fari cewa ta riga ta gama aikinta, ba za a sake ba. To yanzu an sake an dawo da wannan kwamitin, kuma mun ba su nan da sati ɗaya kamar yadda su suka nema, kuma lallai mun amince sun saka hannu. Ka san dama dokan kwadago ta ce duk ran da ake yarjejeniya har gwamnati ta yi amai ta lashe ko ta amince da bukatun 'yan Najeriya ko 'yan kwadago, to wajibi a janye wannan yajin aiki. Ba ma a janye, a'a, jinginarwa ne na ɗan wannan lokaci da sun ki kuma sai mu zunduma a wani sabon yajin aikin da za mu tabbatar da mun durƙusar da al'amuransu.
Comrade Nasir Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC a Najeriya. Kotun ƙungiyar ECOWAS ta koka game da tsadar kuɗaɗen tafiyar da ayyukanta, a daidai lokacin da ƙasashen da ke ɗaukar nauyin ƙungiyar ke fama da durƙushewar tattalin arziki. Shugaban kotun mai shari'a Edward Asante wanda ke wannan koke ya ce lokaci yayi da ƙasashe mambobin ECOWAS za su sake tsari wajen ware kuɗaɗen da suke bayarwa don ɗaukar nauyin ƙungiyar da ayyukanta. Da yake magana a wajen fayyace harkokin kuɗi da sauran batutuwa na kotun da ya gudana a jihar Nasarawa da ke Najeriya, mai shari'a Asante ya ce tsakanin rashin kuɗi, wato tsananin rashin kuɗin gudanarwa da kotun ke fama da shi, na barazana ga ayyukanta. Ya ce kaso 80 cikin 100 na kuɗaɗen da ake warewa kotun na tafiya ne a ɓangaren gudanarwa, don haka ya zama wajibi masu ruwa da tsaki su sake zama don duba bukatun kotun. Hukumomin jihar Neja da ke tarayyar Najeriya sun tabbatar da rahotannin da aka samu da ke nuna cewar duwatsu sun rufe wasu mahaƙar ma'adanai sama da 30 da ke aiki a ƙaramar hukumar Shiroro. Shugaban hukumar agajin gaggawa Abdullahi Baba Ara ya ce ya zuwa yanzu sun ceto mutane bakwai daga cikinsu. Ga dai abin da ya shaida wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi.
To a jiya rana zuwa yamma wurin masu haƙan ma'adanai. Cike na farko dai da muka fara kamar mutane 50 aka ce. Wata yaran dan da an samu an yi rescue mutane biyar zuwa bakwai. Kamfani ne suna lasan ɗinsu. Ba sai dai ka san shi da aishu na ɗan Najeriya rashin kiyaye wannan. Kiyayewa ne da mutane ba su. In an ce musu a dakata ko kuma a bi a hankali ba za su bi ba. So ni kuma ni a nawa ra'ayin gaba ɗaya ma dai in an zo abin nan hankali kwanta, dole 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 za mu dakatar da harkan wannan. Ko da ma kana da lasan, ya kamata mutum ya samu training, ma'aikatan su samu a ba su training mai kyau, tunda ba haka za ku je kuna shiga rami ko haka ba. Ba zan iya tabbatar maka cewa an samu duwatsu ne suka rufe bakin rami. To ka ga tsaka tsaka mai wuya ne in aka ce a blast din wannan duwatsun zai iya busawa. So dole dai a sajiya dai ana neman hikiman da za a yi a daga wa'annan kuma to da a samu a yi rescue din mutane out.
Shugaban hukumar bada agajin gaggawa na jihar Neja a tarayyar Najeriya Abdullahi Baba Ara. Yayin da aka tunkari sallar layya, satar dabbobi bisa mashina ta yi kamari a jihar Maradi. Lamarin da ya sa mutane da dama ɗaukar matakin kare dabbobi ta hanyar kala-kala don dai su kai su ranar sallah. Yankin Baudeta na cikin yankunan da hukumomin bariki da na gargajiya suke hukunci mai tsanani ga duk wanda aka samu da satar dabba. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto a kai.
Matsalar satar dabbobi na ci gaba da zama ruwan dare gama duniya yayin da al'ummar birni da na karkara ke kokawa akan wannan mummunar ɗabi'a. Sani Suleiman mazaunin garin ƙauyen Gidan Bube ne.
Mu in mutum ya kai dabba kasuwan saida ta dole ne, kuma in sauta ne kai an ganta, in dai ka sauta da miyagun kuɗi ko kana tawa da ita ana biyo ka.
Wannan matsala ta sa Isufu Yahiya barin sai ranar sallah ya sayi nasa ragon.
Da asara ƙara ƙauyanci, in kuma ka san kana da matsalar in ka sai ba inda za ka, to mutum yana ai haƙuri jajibar ko sahi sallah ma ta kama, kana ai zuwa ka je ka so abin ka kawo ka zo ka yanki, in ma tsada ce ka ci tsadai.
Kasuwar bayan fage na cikin abin da ke sa barayin ci gaba da sata, in ji Muhammad Lawali, wani dillali a Bauɗeta.
Duk wanda zai sayi a kasuwa ai ya san inda ya saya kuma ya san inda aka saida mishi. Kaga in ya sayi an mai resi ya ta ya san dillalin da ya saida mai, amma in ka sayi dabba a bayan kara ba wata shaida, kai kaɗai kawai ka sayi ka tafi. In aka gamu da kai aka ce wurin wa ka sayi, wurin wa zaka.
Hukumomin bariki da na gargajiya sun ɗauki matakan daƙile wannan matsala, in ji Lamido Abdulaziz na Bauɗeta.
Babbar solution ga tana, in kun ga abin da ba shi ba ku kirayi gari na gaba ya tare ko riga ta gaba ta tare muku.
Yawancin malaman addini na wa'azi akan illar sata sannan da sanin irin dabbar da ya kamata a yanka da sauran ka'idojin layya.
To an gaishe da Zainab Ibrahim. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka game da karuwar mutanen da ke rasa muhallansu a sakamakon ta'addanci a ƙasar Mali, musamman tsakanin watannin Afrilu zuwa Mayu. Hukumar ba da agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane miliyan 7 ne suka bar muhallansu, mafi yawansu mata da ƙananan yara, kuma cikinsu miliyan 1.300 na cikin tsananin buƙatar taimako. Rahoton hukumar na watanni 2 ya kuma ci gaba da cewa yara 'yan ƙasa da shekaru 5 na fama da cututtuka da tsananin rashin abinci, lamarin da ke jefa su cikin haɗari. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wannan matsala ta fi kamari a yankunan Menaka da Kidal, dukkaninsu a gabashin ƙasar, wanda ke da mutane akalla 90,000 da ke gudun hijira a ƙasashe makwabta. To nan kuma Amurka ta ware dala miliyan 176 domin tallafawa ayyukan jin kai a cikin ƙasashen yankin Sahel da na Afirka ta Yamma, inda matsalar yaƙe-yaƙe ta yi ƙamari. Ofishin harkokin diflomasiyyar Amurka a jamhuriyar Nijar shi ne sanar da labarin jiya Litinin a birnin Yamai. Umar Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Tallafin wanda za a ba da shi zuwa ga ƙasashen yankin Sahel da kuma waɗanda ke maƙwabtaka da tafkin kogin Chadi a yammacin nahiyar Afirka na zama martani kan taɓarɓarewar yanayin tsaro da kuma ƙaruwar buƙatar agajin gaggawa a cikin al'ummomi da tashe-tashen hankula suka hana su damar samun tallafin, a cewar wata sanarwa da asusun raya ƙasashe na Amurka USAID ya fitar. Tallafin wanda ke a matsayin ƙari kan wanda Amurkan ta saba bayarwa bage ƙasashen yankin Sahel guda shida ya kuma shafi ƙasashen Najeriya da Kamaru, ƙasashen da dukkaninsu ke fama da matsalolin rashin tsaro. Za a amfani da tallafin wajen samar da isasshen abinci, magance matsalar rashin abinci mai gina jiki, samar da tsaftattun ruwan sha, kiwon lafiya da kuma agazawa mutane masu rauni. La'akari da yadda ƙasashen ke cikin tsananin buƙata agajin gaggawa, sanarwar ta bukaci sauran ƙasashe abokan hulɗa da su yi hoɓɓasa don ceto rayuwar al'ummomin da suka galabaita a wannan yankin.
To madalla, an gaishe da Umaru Sani. To yanzu kuma sai Afirka ta Kudu, inda jam'iyyar ANC ta fara tuntuɓar jam'iyyar Democratic Alliance ta Julius Malema da zimmar ƙulla ƙawance domin kafa gwamnati, a sakamakon gazawar da ta yi wajen samun yawan kujerun da zai bata damar kafa gwamnati kai tsaye. Wannan kuwa ya biyo bayan ƙin amincewar da jam'iyyar tsohon shugaban ƙasa Jacob Zuma ta yi. Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horas da 'yan majalisun Najeriya ya yi mana tsokaci a kai.
To wannan kawancen da wuya da kaman wuya, kawancen da za ta nemi ta samu na kusa da ita shine na Jacob Zuma, wanda kwanan nan ya rajistan fati, ya haɗa fatinsa, aka yi ta kai ruwa rana da shi a maganan taken ita wannan jam'iyya ma ya ɗauki na ANC ne, kuma ya ci galaba a kotu. Sannan ya taho zaɓen da kyar, kuma gashi ya ɗan samu wani ɗan tagomashi. Sannan na biyu shine Julius Malema na Economic Freedom Party. Wannan matashi yana da matukan mabiya a Afirka ta Kudu, har wajen Afirka ta Kudu. A wasu ƙasashe da suke zagaye da Afirka ta Kudu, Malema ya yi nisa sosai cikin siyasa kuma an yarda da shi.
Saboda rashin tsoronsa da kuma fada da ya yi da Turawa.
Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horas da 'yan majalisun Najeriya. To yanzu kuma za mu ƙara wato tsagaitawa a Afirka ta Kudin, inda mahaukaciyar guguwa ta yi sanadin mutuwar mutane 11 a lardin KwaZulu Natal. Fayafayen bidiyo sun nuna irin barnar da guguwar ta yi, wadda ta fara tun daren jiya Litinin zuwa safiyar yau Talata. Bayanai sun ce garin Tongaat shine ya fi gamuwa da illar guguwar a wannan lokaci, inda ta yi sanadin rugujewar gidaje da sauran manyan gine-gine. Kafofin yada labaran cikin gida sun ruwaito Firaministan yankin KwaZulu Natal, wato Firimiyan yankin KwaZulu Natal Nomusa Dube Numpe, ya ce akwai yiwuwar adadin mamatan ya zarce 11, kasancewar akwai wasu mutane da suka bata kuma har yanzu ba a ji ɗuriyarsu ba. Mahukuntan Burundi sun gudanar da wani samame wanda ya kai ga korar kwarkwarori fiye da 900 daga gidajen da suke a arewacin ƙasar. Matakin da ke zuwa bayan ƙaddamar da wani shirin yaƙi da wannan matsala ta kwarkwara da mahukunta ke alakantawa da babban zunubi da ya hana ƙasar ci gaba. Aisha Jibril Ahmad na ɗauke da ci gaban labarin.
Wani binciken baya-bayan nan ne ya bankaɗo yadda matsalar da kwarkwara ke ci gaba da haifarwa a garin Gozi da ke arewacin Burundi, dalilin da ya sanya fara kai su mame gidajensu don raba su da wannan ta'ada, inda bayanai ke nuni da cewa daga faruwar wannan farauta a farkon shekarar nan zuwa watan Afrilun da ya gabata an yi waje da kwarkwarai sama da 900. Gwamnan yankin nan Ngozi Desire Minani da ya jagoranci wannan sumame ya bayyana shirin baiwa magidanta damar zaɓin matansu na farko tare da tilasta ficewar sadakar, kuma ma da gindaya musu dokar hukunta duk wani magidanci da aka samu da ajiye kwarkwarar. Desire Minani ya kara da cewa matsalar ta kwarkwara ta haddasa tarin matsaloli, ciki har da hana dubban yaran zuwa makaranta. Gwamnan ya kara da cewa sakamakon wannan ɗabi'a ta sadaka an samu yara da yawa waɗanda idan ba a kula ba za su zo su zama matsala a nan gaba, inda ya ce gwamnati ta shirya tsab domin mayar da yara akalla 3,600 makarantu.
To Amurka na neman kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya mara baya ga sabon tayin da shugaban ƙasar Joe Biden ya gabatar game da tsagaita wuta a yankin Gaza, buƙatar da ke zuwa a daidai lokacin da hukumar lafiya ta Gaza ke cewa alƙalman mutanen da suka mutu a wannan yaƙi ya haura 36,000. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Tun bayan faro yaƙin tsakanin Hamas da Isra'ila cikin watan Oktoban bara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an lalata fiye da rabin gine-ginen yankin na Gaza, inda wasu alƙalman hukumar lafiya daga yankin ke cewa adadin waɗanda Isra'ilan ta kashe ya kai 36,550, alƙalman da ba su ƙunshi mutanen da ba a kai ga gano gawarwakinsu ba ko kuma waɗanda suka yi ɓatan dabo. Amurka ta aike da ƙudurin nata mai shafuka 15 ga zauren kwamitin tsaro na majalisar, ƙunshin ƙudurin da ke buƙatar goyon bayan akalla mambobin kwamitin tara, ko da yake dole sai guda cikin manyan ƙasashen nan da suka ƙunshi Faransa da Birtaniya da Rasha da kuma China da ma ita kanta Amurkan ba su ki amincewa da shi ba. Ƙudurin wanda shugaba Joe Biden ke neman lallai kwamitin ya aminta da shi na neman tilasta Hamas aminta da duk wani sharuɗa da ke kunshe ciki tare da aiwatar da sunan take, wanda Amurkan ke cewa ta haka ne kaɗai za a kawo ƙarshen yaƙin na fiye da watanni 8. Wannan ƙuduri na Amurka na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan Algeria ta miƙa wa zauren makamancinsa.
To an tsaurara matakan tsaro tare da tsagaita shiga dandalin Tiananmen na birnin Beijing a ƙasar China yayin da ake cika shekaru 35 da murƙushe wani gangamin matasa na ranar 4 ga watan Yuni. Daidai lokacin da 'yan sanda a Hong Kong suka tsare wasu 'yan gwagwarmaya lokacin da wasu birane a Taiwan suka shirya taron zagayowar ranar. Nasir Sani na ɗauke da ƙarshen labarin.
Tankunan ƙasar China sun yi dirar mikiya ne a dandalin na Tiananmen kafin wayewar garin ranar 4 ga watan Yunin 1989 don kawo ƙarshen zanga-zangar fafutukar neman kafa demokradiyya na makonni da ɗalibai da ma'aikata suka yi. Shekaru 10 bayan murƙushe 'yan gwagwarmayar, masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama sun bayyana cewa ainihin manufar masu zanga-zangar dai ita ce neman 'yancin faɗin albarkacin baki, wadda har ya zuwa yanzu lamarin ya kasance abin baƙin ciki a ƙasar. Jam'iyyar gurguzu mai mulki ba ta taɓa bayyana adadin waɗanda suka mutu a wannan hargitsin ba, ko da yake ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama tare da wasu Saidu sun bayyana cewa adadin zai iya kaiwa dubunnai. Shugaban yankin Taiwan Lai Ching-te a cikin wata sanarwa da ya gabatar a ranar Talata ya ce wannan abun baƙin ciki ba zai taɓa gogewa a zukatan mutane da ke ɗaukacin yankin ba.
A yayin da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin ƙasar ta China Mao Ning ya shaidawa manema labarai cewar ƙasar na adawa da duk wanda ya ɓata mata suna.